A yayin da ake bikin ranar harshen uwa ta duniya, kowane sashe na duniya, musamman ma ƙasashen da suka ci gaba, sukan yi ƙafafa ne daga dara da harshen su. Sai dai a nahiyar Afirka abin ba haka yake ba, domin an fi mayar da hankali akan harshen uwar wani. Misali, harsunan Turawan mulkin mallaka shine abin da ake baiwa fifiko a makarantu da guraren aiki a nahiyar ta Afirka. Wannan dai wata 'yar manuniya ce wacce ke nuna cewar a ɓangaren harshen uwa a Afirka dai da sauran gyara, domin an yi fatali da harshen an ɗauko kayan aro, wanda Hausawa ke cewar baya rufe katara. Wani abu da kullum ke ƙara nuna yadda ake yin watsi da harshen na uwa shine hatta a makarantu ba a girmama wanda ke amfani da harshen, domin abin haushi da mamaki shine a Najeriya shiga jami'a ya zama ko harshen uwa za ka karanta ba za ka samu gurbi ba sai kana da harshen uwar wani. Kaga kenan ashe ba aminta da ingancin harshen na uwa ba. Alal misali, a nan Kano ma a jami'ar Bayero da ke Kanan kullum ƙirƙirar fi'iloli ake da za su ƙara nuna baiken harshen uwa, domin duk ƙoƙarinka wajen naƙaltar harshen uwa ba za a baka dama ba har sai ka iya cin darasin Turanci, wanda hakan yakan sa masana su dinga tunanin to wai ina ruwan biri da gada ne. Wani filin da aka tsiro da shi a jami'ar ta Bayero shine darasin literature in English, wato adabin Turanci, wanda aka ware wasu kwasa-kwasai masu muhimmanci waɗanda ko ma ka samu cin harshen na Turanci wanda harshe ne na uwar wani, to fa ba za ka samu gurbin karatu ba sai ka samu wannan darasi na literature. Duk ɗalibin da zai karanci fannin aikin jarida ko masu neman zama lauya da ma wasu kwasa-kwasai a jami'ar ta Bayero, to dole sai ya samu wannan darasi na literature in English. Alhalin kuma duk faɗin Kano makarantun da ke koyar da wannan darasi ba su taka kara sun karya ba, sai dai fa makarantun kuɗi waɗanda ba kowa ne ke da ikon shigarsu ba. Wannan dai ya nuna cewar jami'ar ta fito da fi'ilin hana wasu ɗaliban samun guraben karatu ta hanyar ƙirƙirar musu sabon tsari ta hanyar amfani da harshen uwar wani. Kuma gashi a yanzu muna bikin ranar harshen uwa ta duniya. Nasir Salisu Zango, Freedom Radio, daga Kanan Dabo a Najeriya.